Bismillahirrahmanirrahim. Halin rayuwa. Babi na 59. Sai dai baccin bai ɗauke ni ba. Wajen ƙarfe 9:30 na dare na ji ana ƙwanƙwasa ƙofar tawa. Na taso na zo na buɗe. Shi na gani a tsaye fuskar shi a ɗaure. Alamar ran shi ya ɓaci da kulle ƙofar da na yi. Ban ma tsaya a falon ba balle in yi tunanin yi mishi wani abu. Ina jin shi ya yi kai kawon da zai yi ya gama. Maimakon ya shiga ɗakin da yake kwanciya ya kwanta, sai na ji shi ya shiga wurina. Na yi maza na gyara rufata. "Tashi mu je wancan ɗakin." Na yi maza na ce mishi a'a, ni a nan zan kwana. Wani irin cafka ya yi min mara daɗi. Kan ka ce meye wannan sai ga ni a inda yake nufin ganin nawa. "Yi haƙuri ki sa hannu ki rage kayan jikin naki." Na sake cewa a'a, ba zan yi ba. Ba na so. Kar kuma na yi maza na canza maganar saboda ganin abin da ya soma yi. "To ai kai ka ce ba ka tilasta mace, ko sanda kake da guda ɗaya ma ba ka yi hakan ba balle yanzu." Ya ce eh, ita kaɗai zan rinƙa yi wa wannan adalcin ban da ke. Tun da kin bari na gane ki, na riga na gane ita daban ke daban, ni kuma zan iya zama da ku dukanku, bisa tsarin da kowacce take so. Ban da haka kuma daga yau ba zan sake kai ƙararki ba, tunda na gane ba ki da mutunci, mara kunya kawai sokuwa sakarya, wacce gata ya hana ta fahimtar abin da take ciki. Zagin da ya yi min ɗin zagi ne na wulaƙanci, bai kuma hana shi yin duk abin da ya shirya yi ba. An ce miki tsoro ne ya sa ni kai ƙararki wurinta? Tana da girma ne a wurina da kika bar ta har ta fita ba ki ba ta haƙuri kan ɓacin ran da ta gamu da shi ba a dalilinki. Sannan duk maganar da kika yin na ji wani abin da ba ku fahimta ba, ke da Rumaisa'u shi ne, ni ɗin babu wacce za ta sa ni in yi abin da ban yi niyya ba, sannan ba zan saki wata a cikinku ba, wani ƙato ya je ya aurar min mata ba, ba kuma zan yarda in karkata karkatar da za ta cutar da ni ba. Dukkanku. Ina kuma son ɗorewar zamana da ku, don haka zan zauna da kowacce ne a bisa tsarin da ta nemi mu yi zaman ni da ita. Wacce ta nemi zaman lafiya mu yi, wacce ta nemi saɓanin haka ma ina shirye. In wani zai yi min laifi in ƙyale shi, kuma ina tabbatar miki in kika yi min ba zan ƙyale ki ba. Ba zan yarda ki ɓata min rai ki ga kamar kin ci bilis ba. Za ki rinƙa tuna wane da kika yi min kaza, ni ma na yi miki kaza. Ba ƙalau kika kwashe ba. Don haka admission ɗin da na samar miki na karanta Islamic Law a jami'a na janye shi. Na fasa, ba za ki yi karatun ba. Na soma kuka ina ba shi haƙuri. Ya ce ai sai ki yi, ai ba hauka nake yi ba. Saboda kishi sai ki hana ni taɓa jikinki tsawon wata guda. Kina so ne ki rinƙa tursasa ni da hakan? Ai ita ma ban bar ta ta ci nasara a kaina ba. Da hakan ba ƙyale ki zan yi ba. Zuciyata ta ƙara ƙuntata. Zafin da ke cikinta ya ƙara ƙaruwa. Kowacce magana zai yi sai ya haɗa ni da ita. Kowacce magana zai yi sai ya nuna man tafi ne. Za ki rinƙa tuna sanda kika hana ni kanki na hana ki karatu, saboda na gane wanda kake yi a baya bai yi miki amfani ba, don ba kya aiki da shi. Nan gaba in kika koyi sanya iliminki a cikin ayyukanki sai mu san abin da muke ciki. Babana ya shirya zuwa Gaidan wurin dangin shi karo na farko cikin shekaru 32, shi da Anty Safara da jaririnta da su Yaya Dija. Yaya Ibrahim ne ma zai kai su a cikin sabuwar motar da ta ce min Mubarak ɗin ya ba shi. Ban je musu sallama ba, ban je musu sannu da zuwa ba, saboda bai ga dama ba. Na rame na zube, haske na ya ragu saboda abubuwa da na samu kaina a ciki. A hakan kuma na soma girkin gidan gaba ɗaya, saboda ya ce in karɓa ko dama can kuwa tun dawowar da muka yi daga Jaji na soma yi wa Baba abincin shi na safe da na dare, saboda kasancewar shi mai larurar siga. Ban je ko ina da fara yin girkin ba na ji hirar Rumaisa'un da ƙawarta, tana gaya mata cewar abubuwa sun yi sauƙi sun kuma lafa. Daman ashe ɗoki ne kawai ya firgita ta, har ya nemi sa ta ta gudu ta bar ladarta. Ai yanzu wayar gari take yi tana kwance tana hutawarta a ɗakinta. Ni ke tashi da sassafe in yi wa yara wanka, in shirya su, in ba su abinci su ci su tafi makaranta. Dole kuma in yi ko dai in zauna da shi lafiya, tunda shi akan 'ya'yan shi babu abin da ba zai yi ba, ko ita da ta haife su lallaɓa shi take yi in dai a kansu ne. Raina ya ɓaci, na samu kaina cikin wani al'amari, na kamar in daure in ci gaba kawai da abin da nake yi, sai kuma na ga ba zan iya yin hakan ba. Hidimar yaran zai iya zama sanadin Zamana. To ina ganin gara kawai ya zama ko na samu in huta da ɓacin ran da nake gamuwa da shi. Ga shi ko bacci ba na iyawa. Matuƙar yana ɗakinta to ni kuma ba na iya bacci da daddare. Ga shi tsakanina da shi abin ya ƙi daɗi. Na karɓi girki ina cikin ɗakina a kwance da safe. Ban fito ba balle in yi abincin karyawa. Balle in yi wa yaran wanka. Ummul Khairu ta shigo falon ina jin ta ana gaya mishi Baba wai in ji Rumaisa'u wai za mu yi lattin makaranta. To mene ne? Wai anty ta zo ta yi mana wanka ta shirya mu. Ina jira ki jira ni zai yi ko me zai yi sai na ji ya ce mata ke tafi ba ni wuri. Ba a daɗe ba na ji isowar uwar tata. Na ce Ummu ta zo ta gaya maka za su yi lattin makaranta. Ya ce to mene ne? Ta ɗan yi shiru kafin ta ce, na ce wai wankan ba za ta fito ba ne? Wace ce mai wankan? Ke kuturwa ce da ba za ki yi wa 'ya'yanki wanka ki shirya su ba sai wata ta yi musu? Ta ce a haka ma za ka ce? To su bar zuwa makarantar mana 'ya'yana ne? Ai dama na sani tun da ka samu kwana biyu. Ya maza ya katse ta in kika gaya min magana a gaban yara. Bata tsaya ba ta juya ta fita. Ban san yadda aka yi ba sai na ji an tafi kai su makarantar. Bai kuma dai fita ba balle in ce ko shi ya musu girki biyu a jere ban yi ba. Ran nan ya zaunar da ni yana tambaya ta kina da matsala da shirya yara da safe ne Maryam? Na ce mishi eh. Menene matsalar? Na ce a canza min wani aikin kawai ba wannan ba. Bai ja ba ya ce to ki rinƙa yi musu lesson. Na ce to za ki yi? Na ce i zan yi. Ya ce to shi kenan. Na tashi na yi tafiyata ba tare da na tsaya gaya mishi wani dalili ba, balle a je ana ka ce na ce. Da na samu zarafin gaya mata magana kuma sai na gaya mata cewar ni ɗin zaman kaina nake yi a wurin mijina ba zaman wani ba. Duk wata ƙuntatawa da zan yi wa wani to zan yi ne don in ƙara gyara auren nawa, amma ba don ina tsoron kar ya zamo mishi wani sanadi ba. Ran nan ya dawo daga tafiya ya shigo ɗakina ya same ni. Inna da Izzatu suna gaishe ki. Da sauri na tambaye shi ka je ne? Ya ce min eh. Na ce amma baka gaya min za ka ba. Ya ce eh ban yi niyyar cewa na jan ba. Saƙon da ta bani in baki ne ya sa na gaya miki. Tana ta tambaya ta wai ni har yanzu haka kike babu komai? Na ce mata i. Shi ne ta bani wani itace ta ce na kawo miki. Wannan amma na gaya mata cewar ke ɗin maganin hana haihuwa kike sha. Ban yi mamakin jin maganar a bakin shi ba. Don na ji irin ta ko makamanciyarta a bakin Umma. Ban ce mishi komai ba. Na sa hannu biyu kawai na karɓi itacen na ce mishi na gode. Na kai ɗaki na adana. To a haka abin yake jifa-jifa zan ɗan ji wasu kalamai suna fitowa daga bakin shi, wanda na san ba ganin abin ya ba gaya mishi aka yi. Kamar in tambaye shi ta inda maganganun suke zuwar mishi, sai na fasa. Na ja bakina kawai na yi shiru. Ni da Rumaisa'u kuma a wannan lokacin wani irin zama muke yi na kai da gindi. Iyaka dai na ƙi yarda mu yi zaman gaba, zaman da babu wata mu'amala a tsakaninmu. Ko bata kula ni ba gaishe ta nake yi, sai dai hakan ba yana nufin za ta yi min in ƙyale ta ba ne. Ina kuma mu'amala da yara in musu lesson, in yi musu alheri gwargwadon iyawata, in kuma suka yi min ba daidai ba in hukunta su. Tun ina yi musu hukuncin a ce su jira babansu in ya zo su gaya mishi, har abin ya zama rikici tsakanina da ita. Ban daina ba shi ma uban ban taɓa ji ya yi min magana ba. Ran nan Mubarak yana ɗakin ban san yadda aka yi ba. Ɗasawa muke yi. Tun safe dai na san yake tattali na yake tarairayata. Wataƙila saboda yana buƙatar daren ya zamo mai cike da kwanciyar hankali. To ɗan sa hannu ki rage kayan jikin naki mana Maryam. Yaushe rabon da ki yi min irin wannan mutuntawar? Ba fa na jin daɗin irin wannan abubuwan. Na tashi zaune na soma cire kayan jikin nawa, saboda ni ma ba jin daɗin ƙarfin da yake gwada min nake yi ba. Daɗi ya kama shi. Yanzu in duniya tana da gaskiya Maryam ni a ce tsakanina da ke za ki iya hana ni jikinki? Wannan jikin dai to nawa ne. Ban kalle shi ba na ce naka ne. To me na yi miki ya sa kike gaya wa mutane ba za ki iya zama da ni ba? Wa ya gaya maka? Ya ce in kar ki tambayan wanda ya gaya min. Kin faɗa ko ba ki faɗa ba? Cikin natsuwa na ce mishi na taɓa gaya wa Yaya Dija. Banda ita ban taɓa gaya wa wani ba. Ita ma kuma na san ba za ta faɗa ba. Ya maza ya ce haka ne me na yi miki? Ban ce mishi komai ba sai na ji ya ce min, kishi ne ya yi miki yawa Maryam, ni kuma ba kya bari na in ji tausayinki sai ki ce za ki tursasa ni. Ba zan iya ba, ba zan iya yarda da hakan ba, saboda ina gani na cancanci abubuwa guda uku daga wurinki, saboda dalili guda ɗaya. Na cancanci kulawa, tausayawa da kuma rangwame. Ki kula da ni ki kyautata min saboda kasancewata a tsakaninku. A tsakanin naku kuma ina cikin zargi. Dole kuma in yi adalci saboda shari'a ba ta bar ni in yi abin da na ga.
Ga dama ba. Ta kewaye ni da dokoki, in na yi miki kuskure kuma ki yi min rangwame, saboda kin san kuskure na yi, kin sani sarai ba zan ɓata miki da gangan ba. Ai ina gudun ɓacin ran naki, ba kya ganewa. Waɗannan abubuwan kuma don kin yi min su ba komai ba ne, saboda ina son ki. Ba ɗabi'ata ba ce faɗin hakan, amma kin sani na koya ƙarfi da yaji, a hakan kuma ban tsira ba. A hankali na ce mishi to ka yi haƙuri. Ya ji daɗi sosai, a hankali ya sake ce min, to yi min wani alƙawari, bayan haƙurin da kika bani dai in ƙara samun natsuwa a raina, ba zan sake hana ka jikina ba. Ya sa hannu ya juyar da ni ta yanda muka fuskanci juna. Ba za ki sake ganin ɓacin raina ba kenan. Ai ko laifi kika yi nasiha kawai zan rinƙa yi miki ba faɗa ba. Ai da wata ce ta yi min yanda kika yi min sai in ba ta wata 6. To amma ke da yake kin san ba zan. Na katse shi ta hanyar tambayar shi. Ya ce ina wa ya ce maka ina hana kaina haihuwa? Ya ce ai na ce kar ki tambaya, amma ba ga magani na inna ta ce ta kawo miki ba, ki sha me yasa? Yaya Dija ce ta ce in ajiye shi tukunna. Ya ɗan yi shiru kaɗan kafin jimawa ya sake tambaya ta. Dama ita anti ta san da wani abu ne? Na shiru. To shi ne ni ba za ki gaya min in sani ba? Inna ma in gaya mata hankalinta ya kwanta. Kin ga yadda ta ƙosa ta ji kina da wani abu kuwa, sai ka ce ba ta taɓa ganin jika ba. Tun daga ranar muka koma zama mai daɗi tsakanina da shi, sai dai abin da ba za a rasa ba. Ban sake yarda wani abu ya faru tsakanina da shi da ya zama dalilin da na yi mishi rowar kaina ba. Hakan kuma sai ya zama sanadin raguwar ɓacin rai a tsakaninmu. Ana cikin haka ne cikina ya kai watanni 7. Yaya Dija ta soma yi min aiken magungunan zaƙi da sauƙin naƙuda, sai dai ba na sha don ba sa yi min daɗi. Ran nan ta zo duba ni muna hira sai ta ce min ba kya shan magungunan saboda bakinki ya saba da zaƙi. Bari zan ƙara tambayar Baba Lami in ji rake ne yake maganin zaƙi ko zuma ne. Waɗannan kam ai za ki sha ko? Na yi maza na ce gara ma dai a ce raken ne. To ki dai bari in ƙara bincike tukunna, na ce to. Tun daga washegarin ranar na soma shan rake a matsayin maganin zaƙi da kuma sauƙin naƙuda. Sai in wuni ina sha ina gyatsar shi ina ƙarawa. In na ga ya kusa ya ƙare in ce wa Isiyaku a kawo min rake. Ya ce to, ya kawo shi cikin wilbaro. Ke Maryam, kin tabbatar raken nan da kike sha haka maganin zaƙin ne ko? In ce mishi i, Baba Lamin gidan su Yaya Dija ce fa ta faɗa. Ita kuwa ka san babba ce, haihuwarta 14. Sai Mubarak ya ce min to babu laifi. Ran nan na waye gari ba ni da lafiya. Na yi maza na yi wa Baba abincin shi na safe da na dare na aika mishi da shi. Saboda tun daga jin cafkar farko da naƙudar nan ta fara yi min na gane lalle da magana ba ƙaramin artabu za a yi da ita ba. Kafin hantsi har na fara gundura da ita. Na fara gurnani ina mita. Tabɗijan. Yanzu duk uban raken nan da na yi ta sha dama haka za mu yi da naƙudar nan. Mubarak ya kalle ni ya kawar da kai. To rake da kika yi ta sha ba daɗi kika sha ba? Na soma kuka. Ya maza ya dakatar da ni. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.